Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya zaunar da mu lafiya. Akwai matsala ta gashi wanda mata da yawa suna ta tambaya a kanta, kuma shi wannan matsala ta gashi abubuwa ne da dama da suke assasa shi. Kamar yadda muka faɗa, akwai ciwon anta, yakan sa gashin mace ya dingi zubewa. In dai mace tana da matsala a antarta, to wani lokaci za ta ga gashin yana zubewa. So amma wannan muna magana ne akan abin da ya shafi amosani na kai, ƙaiƙayin kai, ƙurajen kai, wato me ake kira dandruff na kai. Za ka ga wani lokaci gashin yana ta ciccinyewa ko yana gutsutsirewa ko kuma yana ɗebewa kamar an sa wato aska an yashe gurin. To in dai amosani ne wanda ya shafi sanyi kenan, domin na gaya muku sanyi yana da resussuka da dama wanda kala-kala in aka fara gaya maka sai kai mamaki. To da wadda take fama da wannan matsala na zubewar gashi ko kuma cinyewar gashi ko ƙaiƙayin gashi, to ga wani abubuwa guda biyu rak da za ki amfani da shi, ya zamanto kina wanke kanki da shi. In kika wanke, kika wanke, in kika sa shi kika caccakuɗa shi kika bar shi don minti 5 a kanki, sai kina iya sa shampo da duk wani mai da za a wanke kai kuma ki wanke da shi. Amma shi ne dai zai zamanto matakin farko. Wannan ruwan na wanke kai ne. Ya za ki amfani da shi shine albasa za ki samu, albasa wadda muka sani ba babba ba sosai, yar madaidaiciya, sai ki ɓare ta, sai ki yayyanka ta. Kina iya jajjaga ta ki matsa ruwan, amma in za ki jajjaga sai kin sa ruwa kamar ƙaramin kofi, sai ki jajjaga ta, ki jajjaga ta in kina da turmi. In kuma blender ne irin na zamani wanda ake yanka a zuba, sai a zuba. Ana son ki ɗan kina iya sa tafarnuwa ko ƙwara ɗaya ce, sili ɗaya kenan, sili ɗaya, sai ki jefa ta a ciki, sai ki markaɗa, ki sa ruwa, sai ki tace ruwan, wato ya'ani ki matsa ruwan, ruwan sai ki same shi a wani kofi daban sai ki aje. Akwai Vaseline, wato wanda muka sani Bluebird, yana nan za ki gan shi, a zan sa hoton shi in ban manta ba. To shi za ki samu cokali biyu, wato ƙaramin cokali, sai ki zuba shi a cikin wannan ruwan albasa, sai ki dama, sai ki dama. To sai ki zo ki riƙa ɗiba shi kina sawa a kanki, kina yayyamutsawa, kina sawa. Wannan haɗin na lokaci ɗaya ne, haɗin wannan na lokaci ɗaya ne. To in kika yi wannan shi kenan. Idan kika shashafa shi ki bar shi kamar minti 15, alabashi sai ki zo ki samu wato duk abin da kike ganin za ki iya wanke kai da shi sai ki wanke. Haka za ki ci gaba da yi. In kika yi yau, gobe ki yi, aƙalla ana son kai sati 2 kina yi, sai ki bar shi haka, sai ki ga abin da Allah zai yi. Idan buƙata ta biya, walillahi alhamdu. Idan kuma aka ga har yanzu da saura, za a iya ci gaba. Ina fatan za a gwada, kuma ku riƙa saurara da kyau abubuwan da muke faɗa kuna yi, kuma kun yi ku ɗauka don girman Allah, ku tura ma 'yan uwanku su ma su aikata. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.